Abun ma saboda rashin mutunci yanzu ya tashi da magana 2 da safe ya koma 3 da safe, 3 da yamma, 3 da daddare. Na ji shi ma wani, saboda ba mai mutunci ba ne, shi ma yana cewa 6 da safe, 6 da yamma, 6 da daddare. Ba magana aure, aure a ina?
Ba za ana zargin za a
Ina, ai adawa za a yi ta shekara 4. Aure a ina? Ai su je su yi gwamnatin su, su ci daɗi lafiya. Mu zo mu zauna APC ɗinmu mai adawa mu tsaftatacciya. Da wa za a yi haɗaka? Ai ba wata magana haɗaka. Kaga duk wanda ka ji yana magana a zo a haɗu a yi auren zobe ko a haɗu, kaga mai ƙwalsa siyasa ne, ɗan ƙwalsa siyasa ne. Mu alhamdulillah mun gode wa Allah, abin da muka ci da abin da muka samu da abin da aka girmama mu a APC da gwamnatin Baba Ganduje, wallahi alhamdulillah mun gode masa.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce. To, abin da yake tafe da ni magana ce akan jihar Zamfara. Muna cike da godiya ga Allah subhanahu wata'ala, wanda shine mai kowa, shine mai komai. Burin ya cika, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah, muna tawassuli da sunayenka, muna tawassuli da annabinka, Annabi alaihi salatu wassalam, tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi. Al'ummar Zamfara, addu'a ku da kuka yi da ci gaba da roƙon Allah, Allah Ubangiji ya tabbatar da Malam Dauda Lawal Dare a matsayin gwamnan jihar Zamfara. Kotu ta tabbatar, aka yi hukunci yadda da muka dinga faɗa, muna cewa ba a ruwan gwamnatin tarayya, ba hannun fada shugaban ƙasa a cikin wannan hukunci da za a yi na Zamfara. Wa'yansu suka dinga kallon mu 'yan shaye-shaye, wasu suna cewa 2 da safe, 2 da yamma, 2 da daddare. Abun ma saboda rashin mutunci yanzu ya tashi da magana 2 da safe ya koma 3 da safe, 3 da yamma, 3 da daddare. Na ji shi ma wani, saboda ba mai mutunci ba ne, shi ma yana cewa 6 da safe, 6 da yamma, 6 da daddare. To duka ba wani abu ba ne. Godiyarmu ga Allah, yau Allah ya tabbatar mana da His Excellency Malam Dauda Lawal Dare halattacce, zaɓaɓɓe, kuma wanda kotu ta tabbatar da nagartarsa, ya ci zaɓe, halattaccen zaɓe.
To wai wasu suna zargin a can ma jihar Zamfaran abin nan da aka ce wai nasarar bata faru ba har sai da wata yarjejeniya zai koma APC, ya abin yake?
A'a, kaga ai idan ma mu zargin da muke a Kano an yi wannan yarjejeniya a bisa zargi, wata an karuna kuma an kare nake zargi, na riga na sa zargi, kada wani ya juyan zance ya je min abin da ba daidai ba. Zamfara ba kamar Kano ba ce. Siyasar Kano ba ɗaya take da ta Zamfara ba. Rikicewar siyasar Kano ba ɗaya yake da Zamfara ba. Amma an duba, an tabbatar da gaskiya da aminci da nagarta da cin zaɓen mai girma His Excellency Malam Dauda Lawal Dare. Duk mai zargi ya gama zarginsa, mai kulle-kulle ya riga ya gama kulle-kulle, wanda yake da tunani yana da wata kujera ta madafin iko zai yi amfani da ita a karɓi zaɓe a bashi. Yau dai gashi an yi an gama ƙurin us. Yau Dauda Lawan maganarsa ake yi ta shine halattacce zaɓaɓɓen gwamnan Zamfara mai cikakken iko, wanda a record ɗin Zamfara ba a taɓa samun nagartaccen gwamna wanda yake da imani a zuciyarsa da tausayi da son ci gaban Zamfara ba irin Dauda Lawan.
To amma wasu na kallon kamar har yanzu wai bai gano bakin zaren tafiyar da ci gaban mulkin jihar Zamfara ba.
Gashi nan yanzu Alhaji an sa harkar lafiya, an sa ta a matsayin dokar ta ɓaci. Duk inda wani yake wani harkar lafiya a Zamfara an sa mata state of emergency, an sa mata dokar ta ɓaci.
A harkar lafiya, banda nagarta da ƙwarewa da tausayi, wani gwamna ne kaga ya ɗauki wannan matakin nan take? Yau abun farin ciki, yau mai girma gwamna Dauda Lawan ya ƙaddamar da vigilante waɗanda za su dinga haɗa hannu da hannu da hukumomin tsaro na sa kai da sojoji da 'yan sanda da duka hukumomin tsaro wajen shiga lungu da saƙo da dajinan nan wajen tabbatar da zaman lafiyar Zamfara. Domin Dauda Lawal Dare baya bacci sai ya tabbatar da al'ummar Zamfara suna cikin aminci, domin shi bayan karraki ba sabon yankan rake ba ne, kuma mutum ne nagartacci wanda iyayensa suka sa shi a makaranta ta Muhammadiyya ta zamanin nan ta boko, ya kai ƙarshen karatu a harkar boko. Alhaji, ai kaga ba akan titi ko akan hanya ya samu kujerar gwamna ba. A'a, nagartar gwamnan Zamfara Dauda Lawan ita ce har ta tabbatar masa zai zo, kuma ya zo, an yi zaɓe ya ci ba tare da hamayya ba. An tabbatar da halattaccen zaɓaɓɓen gwamnan jiha ne na Zamfara a Supreme Court. Yau gashi nan, banda aikace-aikace abin da ya tafi ɓangaren lafiya, banda abin da ya tafi ɓangaren ilimi, banda abin da yake zuciyarsa wajen harkar tsaro na tabbatar da al'ummar jihar Zamfara suna cikin amincin Allah, kamar yadda shi yake kwanciya a gidansa cikin tsaro yana roƙon Allah ya tabbatar da tsaron Zamfara. Domin duka wani ɗan caji and bail da wani mai yin harkar business da harkar tsaron Zamfara wanda yake ganin ya isa, wanda yake ganin shi yana da ɗaurin gindi, wanda yake ganin an ai shi yana gwamnatin tarayya, an ɗauki mukami an bashi, wai yana da tunanin za a ƙwace zaɓe. To yau dai ga abin da Allah ya yi wa gwamnan Zamfara Dauda Lawan, domin jajircewarsa da nagartarsa da kuma kyakkyawar aƙidar da take zuciyarsa wajen ganin Zamfara ta isa kai ita duk inda wata jiha take a Najeriya, Zamfara ita ma ta iya ɗaga hannu. Wannan shine, ai ba wani abu ba ne.
To amma wasu na kallon kamar akwai waɗanda suke tare da shi, wai watakil ba sa haska masa abubuwan da za a yi na ci gaba face waiwayar abin da gwamnatin baya ta yi tsohuwa domin yin ramuwar gayya ga wasu abubuwa.
Ai duk wanda ya kalli kamun ludayin mai girma gwamnan Zamfara Dauda Lawan, wallahi bai zo da bita da kulli ba. Domin da ya zo da bita da kulli, ina tabbatar maka da ba wannan zancen ake ba. Domin zuciya ce da shi, farar zuciya. Domin duk mutumin da yake kwanciya bacci, yake kwanciya ba tare da wani a zuciyarsa ba, yake kwanciya bacci da niyyar Allah ya bashi ikon tabbatar da ci gaban jiha, musamman Malam Dauda Lawan, Alhaji, me zai ce wa Allah? Ita dai gode wa Allah. Kuma duk mutumin da iyayensa suka tabbatar mutum ya sun bashi ilimi, sun kai shi makaranta, ya je makaranta, sun bashi tarbiyya, ya iya riƙe tarbiyyar da zai ga girman na gaba, Alhaji, ai ya gama. Kaga ai shi maki a ko ina yake. Ai tun daga lokacin da kotu ta tabbatar da Dauda Lawan, ka ƙara jin wani ya fito ya yi wani soki gwamnatin Zamfara? A'a, ai dama abin da ake kira abin da zai ƙara tabbatar maka da nasara da haɗin kan al'ummar Zamfara da son ci gaban Zamfara irin Dauda Lawan. Ka duba fa ka gani, shi tsohon gwamna na Zamfara mai girma Bello Matawalle, haka gwamnan nan ya kirawo shi ya ce mu zo mu kalli Zamfara, mu zo in dai domin Allah muke yin harkan nan, in dai domin Allah muke son a samu ci gaba a Zamfara, to mu ajiye wata maganar siyasa, mu zo mu kalli al'ummar mu ta Zamfara, mu zo mu kalli harkar taɓarɓarewar tsaro na Zamfara. Ni duniya ta gani, kuma dole mu yaba masa, kuma al'umma sun yaba masa. Domin a irin wannan lokacin da ake na zafin adawa na gaba irin ta siyasa, gwamna mai cikakken iko wanda yake lamba ɗaya a jiharsa, har kaga ya kirawo tsohon gwamna ya ce ya zo su haɗa hannu da hannu, domin in dai da gaske suke jihar Zamfarance a gabansu, to su zo su haɗa kai, su ajiye duk wani abu na harkar wani adawa, a zo a kalli al'umma, a zo a kalli jihar domin a sama wa al'umma kwanciyar hankali. Wannan shine abin da isa kaga al'umma duk gaba ɗaya ko ina ana yaba wa Dauda Lawan domin nagartarsa.
Ni kaga yanzu na yaba gwamnan Kano? Ai ka gani dan adawa ne a Kano. Amma me gwamnan jihar Kano mai girma Abba Kabir Yusuf, Allah ya yi Allahnsa, ya tabbatar da shi shine halattaccen gwamna. A to sai na ce zan zo ne adawa da abin da Allah yi? Amma me gwamnatin ce ba zan ba, ba na yi kuma ba zan ba. A je a ci daɗi lafiya, domin na gamsu na yadda ɗan jam'iyyar APC ne ni halattacce.
To amma soja, ko zargin da ake wai ba za ku jura hamayya ba ita ta faru yanzu, shi yasa ku koma gefe ga hamayyar siyasar jihar Kano.
Ai hamayya ba a fara ba, ai ba a fara ba. Ai yanzu duk abin da gwamnatin jihar Kano ta ƙarƙashin mai girma Abba Kabir Yusuf, ai adawa, ai gwamnati sai da adawa, in ba adawa ai ba zai wani aikin ba. Amma me ba za mu ci mutuncin kowa ba, ba za mu yi gwamnatin Abba ƙazafi ba, ba za mu yi mata yarfa ba ko mu ci mutuncinsa, domin mutum ne nagartacce, kuma a yanzu shine lamba ɗaya. Allah ya ɗauki amana al'ummar jihar Kano ya bashi, kuma shine gwamnan Kano. To wace adawa za mu yi da shi? Ai adawa kada ta wuce wadda za ka ga wani wajen an soɗe, wani wajen ba ya aiki ba, sai ka zo ka faɗa. In kai adawa tsabtatacciya mai kyau, sai ka ga shi kansa gwamnan ya ji daɗi. A dan me yasa ka ga muna bin Dr. Abdullahi Umar Ganduje? Ai nagartarsa. Ba zan manta ba, sai da ya haɗa mu a Aminu Kano Center and Research nan Mambayya House, sai da ya kai, sai da ya haɗa mu, ya ba mu certificate na a matsayin mu na 'yan gwagwarmaya. Ya ce duk inda aka ga ya soɗe ko kuma za a kira a gare shi gyara, a gaba ba shi shawara. A ni me ya haɗa ni da gwamnatin Abba? Amma a matsayina na ɗan adawa, kuma har yau har gobe ni ban gamsu da gwamnatin ba. Ai da na gamsu da ita, yanzu baka ga wasu suna ta laɓe-laɓen ko suna ta wani shishine shishinan za su koma ba. A mu muna nan inda muke APC, mun yadda Baba Ganduje jagoran mu ne na jam'iyyar APC, kuma mun yadda nagartarsa, kuma mun yadda jagora ne wanda zai kai mu gaci wajen tabbatar da haɗa kan ƙasa, wajen tabbatar da ci gaban jihar Kano. Alhaji, mu irin wannan 'yan siyasan ne, ba abin da ya haɗa mu mu zo mu adawa mara kyau.
To amma soja, da zai tabbata wannan auren da ake son a kulla, za ku bi gwamnatin?
Ina za a aure? Ai ba magana aure, aure a ina?
Ba za ana zargin za a
Ina, ai adawa za a yi ta shekara 4. Aure a ina? Ai su je su yi gwamnatin su, su ci daɗi lafiya. Mu zo mu zauna APC ɗinmu mu adawa mu tsaftatacciya. Da wa za a yi haɗaka? Ai ba wata magana haɗaka. Kaga duk wanda ka ji yana magana a zo a haɗu a yi auren zobe ko a haɗu, kaga mai ƙwalsa siyasa ne, ɗan ƙwalsa siyasa ne. Mu alhamdulillah mun gode wa Allah, abin da muka ci da abin da muka samu da abin da aka girmama mu a APC da gwamnatin Baba Ganduje, wallahi alhamdulillah mun gode masa, kuma muna biyayya a gare shi, kuma no going back, no regretting, no wasting time, no shaking. Alhaji, muna nan for life a APC, amma ba za ta hana mu faɗi gaskiya ba. Kuma al'umma suna cikin halin haƙula'i. Yau dala ta doshi, magana ake ta kusan maganar ₦2,000. A ina ake wannan zaluncin? A ina ake tafi da harkar tattalin arziki? Kaga dan APC ne ni, billahi lazi ba za ta hana mu faɗi gaskiya akan abin da gwamnatin tarayya take ba. Dole a sauƙaƙa wa al'umma, domin al'umma ne suka kawo gwamnatin. Ba dan da al'umma ba ai ba wannan zancen ake ba. To dole ne nan gaba idan ba a ɗau mataki ba wajen tabbatar da harkar tattalin arziki a sauƙaƙa wa talakawa. Alhaji, azumi fa muke dosa, watan Ramadan, watan da ya fi kowanne daraja a wajen Allah. Alhaji, ana cikin wannan yanayin abinci, abinci ya gagari bayan Allah, abinci kowa magana ce ta abinci. Alhaji, kuma sai muke faɗa.
Me saƙon
Saƙona na ƙarshe shine yan jam'iyyar APC waɗanda suka yadda suka gamsu za su yi adawa, su yi adawa tsaftatacciya ba tare da cin mutunci ba, domin Allah subhanahu wata'ala a musulunci ma haramun ne kai wa ɗan uwanka ƙazafi ko ka ci mutuncinsa. Adawa za mu yi da gwamnatin NNPP, gwamnatin Abba Kabir Yusuf, amma fa za ta hana mu mafatan alkhairi ba. Allah ya bashi iko ya sauke wa al'umma nauyin abin da suka dora masa. Amma wallahi ba mu ba NNPP, za mu tsaya za mu yi adawa. Kuma ine wa mai girma zababben gwamnan jihar Zamfara Alhaji Dauda Lawal Dare fatan alkhairi, Allah ya dafa masa, Allah ya riko da hannuwansa.